Ubangiji, mutum yakan sami tangarɗa a wajen shiga aljanna. To wannan ba shi ne maulidi da aka ce in yi magana ba. Abinda ake magana a kai shi ne yanzu cewa wani hanyoyi ne za mu bi mu inganta zumunci. Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan ɗaya daga cikin hanyoyi ne da muke inganta, muke sada zumunci. Gashi nan yanzu dukkan 'yan uwa daga Bacina, daga Hadeja, daga Kano, daga Abuja, daga ko'ina da zuriya wannan tamu ta yaɗu. Yanzu na tabbatar da cewa a nan za ka sami ɗa ko jika ko ƙane wanda ya taso domin a yi wannan biki ko kuma domin a wannan sada zumunci. Saboda haka hanyoyi na sada zumunci, musamman zan kai abin ga mata. Wallahi, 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 kowa ya sani cewa mata a dai tsari irin na zamantakewa da yaɗa zumunci, bisa zuwa ziyarar 'yan uwa, bisa jibintar ma'amala, biki ne, suna ne, mutuwa ce, dukkan abin da ya samu na 'yan uwa, wallahi mata suna kan gaba akan yaɗa zumunci. Saboda haka ya kamata wannan al'ada ta mata kada mu raina ta, yadda suke ɗaukar nauyi ko mun ganganta abu da ya auku a wurin ɗan uwa a ko'ina yake. Wallahi in an ƙirga mutum 10 da suka je, za ka samu mace guda bakwai ce a ciki, domin mata suna da zuciya ta ɗabbaka zumunci. Saboda haka wannan ma'amala da ake harkoki, biki ne, mutuwa ce, abin alkhairi ne, buƙatuwa ce, a'a, kamar yadda muka ɗabbaka wannan cewa duk shekara mu zo mu taru a san juna, a ga juna, a yi zumunci da juna, wannan ba ƙaramar ma'amala ce da take ɗabbaka zumunci ba. Saboda haka ni a nan abin da zan ƙara cewa shine ya kamata, ya kamata, ya kamata cewa ba kallon wannan taro da muke na shekara-shekara ba, ya kamata ku samari waɗanda kuka ɗau wannan nauyi, ku samari waɗanda kuke da jini a jika, da mu waɗanda muka rage, mu zo mu tattaru da ku, mu tsara tarjama cewa kafin ma shekara ta zo, me za mu rinƙa yi a lokaci-lokaci, domin zai sa
watakila harkokin zumunci su ci gaba da ɗabbaka. Wannan kenan.